Assalamu alaikum, barkanmu dai da warhaka. A yau mun kawo muku mining ne na TRC20 wanda za ka je ka yi mining na TRC20. Da farko za ka zo ka saka email naka, ka zo ka yi saka password naka, ka zo ka yi confirming na password naka, ka zo ka saka referral code, zan ajiye maka shi a kan description. Ko kuma ma idan ka bi wannan link ɗin, direct zai baka wannan referral code ɗin nan. Da zarar ka je ka gama saka, za ka saka email naka, ka zo ka saka password. Password ɗin da za ka saka, tabbata za ka dagula shi da number, sai ka zo ka taɓa inda ka sa sign up. Da zarar ka zo ka taɓa inda aka sa sign up, sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai yi maka login. Za ka jira shi zai zo ya yi maka login. Da zarar ya gama yi maka login, zai watsa maka fuska kamar haka, sai ka zo ka taɓa inda aka sa cancel. Da zarar ka zo ka taɓa inda aka sa cancel, sai ka zo ka taɓa inda aka sa, zan nuna maka inda za ka je ka samu level 1, level 2, sai ka zo ka taɓa inda aka sa team ɗin nan. Da zarar ka zo ka taɓa inda aka sa team, zai watsa maka fuska kamar haka. Gashi nan level 1, level 2 kuma level 3. Idan ka je ka yi sharing wa abokananka, shine za su baka level 1, level 2, level 3. Da farko za ka je ka yi deposit kamun nan ka mallaki wannan TRC20 ɗin da sun baka. Sai ka zo ka kwashe nan. Da zarar ka je ka kwashe nan, shine sai ka je cikin Trust Wallet ɗinka, ka je ka yi deposit a cikinsa kamun nan su baka wannan TRC20 ƙwaya 80,000. Wannan TRC20 ɗin da za ka je ka yi deposit nashi, minimum deposit shine daga ƙwaya 5 zuwa sama, daga ƙwaya 5 zuwa sama. To sai amma ni shawarar da zan baka shine ka deposit cikinsa TRC20 ƙwaya 10, domin ni ma na yi deposit cikinsa TRC20 ƙwaya 10. Idan ka lura a nan, gashi nan suna nuna maka minimum deposit nashi shine TRC20 ƙwaya 5. Kai kuma sai ka zo, gashi nan yadda na nuna maka shi, kai kuma sai ka je cikin Trust Wallet naka ka samu ka yi deposit ƙwaya 10. Da zaran ka je ka gama yin deposit naka, to lafiya lau za ka ga deposit naka zai zo cikin nan. Da zaran ya zo ya nuna cikin nan, to shi kenan, za su dinga baka duk abin da ka yi deposit a ciki, za su dinga baka percentage a cikinsa. To gashi nan inda aka sa trade nan, nan za ka taɓa, duk abin da ka saka za su baka cikin abin da ka zuba, za su baka mining naka, za su dinga baka percentage a ciki. Duk lokaci duk abin da ka zuba za su dinga baka percentage. Misali, idan ka saka wannan guda 10, za su baka minimum wannan nasu, za su baka ƙwaya 5 a cikin duk abin da ka saka. Da zaran ka je ka gama, idan kana so ka yi withdraw ko kuma wani abu, shine gashi nan, nan inda aka saka withdraw ɗin nan, nan za ka taɓa. Amma yanzu dole sai ka yi deposit. Idan yanzu wannan ba za ka iya cire wannan dalan ba, dole sai ka yi deposit, sai ka je ka yi mining. Kuma kowace rana za su dinga baka kamar yadda na faɗa muku a baya. To yanzu mu ba mu yi deposit a nan ba, a wannan wallet ɗin ba, sai sa ka ga ya nuna mana 00. Sai ka zo ka saka abin da ko wallet ɗin da kake so, ka zo ka saka wallet address, sai ka yi saka password naka, ya confirm, lafiya lau zai fita. To idan kana so ka yi referral, shine yanzu zan nuna maka. Nan gashi nan inda aka sa commission, inda aka sa payment nan da kuma basic amount nan. Shine nan wanda sun baka shi a free, wancan kuma naka akwai deposit da sai ka yi deposit a cikinsa kafin nan su baka. To ɗan uwa, idan wannan bidiyon ya burge ka, kar ka manta da ka danna mana like, amma ka tabbata sai ka yi deposit. Na gode. Wassalamu alaikum. Idan da mai tambaya,